Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum masoya masu sauraro. Barkanmu da dawowa. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tawa mai albarka, wato Taskar Makaranci, don Allah ku taimaka ku danna mini subscribe haɗi da ƙararrawar sauti. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora. Sama da ƙasa ta matso dab da ita tana mata kallon ido cikin ido. Sama kanta na a ƙasa, ba ta yarda suna haɗa ido da Inna sam. Ƙyanƙyamin idonta take kullum a jagule. Kullum a jagule da kwantsa ba gyara. Duk maganganun da kika faɗa min kin faɗa wa uwarki Zainabu korarriyar Balarabiya da kuma ubanki Usaini mijinta ce. Ba abin da Sama ta tsana irin ka zagi iyayenta ko ka faɗi kalma marar daɗi a kansu. Tunda Inna ta gama zaginta ta yi gaba abinta. Tana jaddada mata ta yi sallar kuma ta fito ta surfa waken dolenta. Sai gab da azahar Sahabi ya tashi. Ke, ke, sunan da yake kiran Samha kenan yanzu. Samha na can bakin murhu ana iza itace, bata san ma yana yi ba. Tana a wajen Sahabi ya leƙo daga sashen su. Ke, baki ji ina kiran ki ba ne? Ban ji ba. To taso ki dafa min ruwan wanka zan fita. Ba musu ta miƙe ta wuce. Gab da za ta shiga sashen nata Sadiya ta shigo gidan. Dama Inna ta zaga bayan gida. Faratu, har kin gama aikin ne zaki wani shige? Sama bata kula ta ba sai ma ci gaba da tafiyarta da tayi. Sadiya ta ƙara ɗaga murya da ƙarfi. Faratu, ba magana nake miki ba? Ki matso nan ki sake maimaitawa, ban ji ki da kyau ba. Sama ta tsaya tana jiran Sadiya ta matso. Tana so ta nuna mata ruwa ba sa'an kwando ba ne, kuma shiru shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Da dai Samha ta ga ba matsowar za ta yi ba, ta ƙarasa shigewa sashinta. Kai tsaye wajen murhunta ta wuce ta fara haɗa wuta. Motsinta da Sahabi ya ji shi ya fito da shi, daga shi sai gajeren wando. Tana jin tsayuwar shi a bayanta amma bata waigo ba ko ta nuna ta san da tsayuwar shi. Hannun shi biyu ya sa ya ɗaga zumbulelen hijabinta sai da ya kai shi har wuyanta sannan ya tsaya. Tunda ta ji ya kama hijabinta gabanta ke dukan uku uku, haɗa wutar da take ta kasa ci gaba. Tunda ya ɗaga mata hijabi ya koma da baya yana kallon diri da sura irin na jini biyu da Allah ya haɗa a wajen. Tabbas jinin Fulani da jinin Larabawa ba ƙarya ba ne. Taɓe baki Sahabi yayi bayan juyawa da Samha ta yi. Ba ki da amfani, ga kaya har kaya ga wanda bai sani ba, amma jabu ne ga ni da na sani. Dangin mayu dangin mayaudara. Ka ji tsoron Allah Sahabi, dama wai ka aure ni ne don ka ci zarafina? Dama ba so na kake yi ba, kamar yadda ka sha faɗa min a baya? Bata gama rufe bakinta ba ya wawuro ta yayi ɗaki da ita. Yau duk bala'i sai na samu hanya wallahi. Ina tunanin ƙyale kin da nake yi ne yasa kika fara maida min magana. Kokawa suka rinƙa tafkawa. Ƙarfin namiji da mace ba ɗaya ba ne. Sai da ya dangane ta da gado yayi wurgi da hijabin sannan ya fara nemo wa kanshi hanya. Tun kusan 2 saura Umar ya shiga airport. 2 da mintuna jirgin da Salim ya hau yayi landing. Basu wani ɓata lokaci ba suka fito. Umar na ƙofar arrival yana jiran shigowar shi. Tunda suka ɗau hanya Salim ke ma Umar tsiyan naman wuyan da yake ajewa. To me yafi raina? Madam sun dawo ta ci gaba da kulawa da ni da ta saba. Na ga alama ai. Hutu ya ƙare kenan. Zan zo in ga namesake in na huta dai. Suna dawowa in gaya maka da rigima ya shiga motata. Shi wallahi motar daɗin shi zai shiga, ba zai shiga tawa ba. Sai da na ɗan sassama shi tukun muka shirya da shi. Allah ya isa mu wallahi, in ji Salim da ya ɓata rai jin an daki yaron shi kuma namesake ɗin shi. Kai banza ne Umar, kwatan kwatanka baka iya tattashin yara ba sam. Duka nawa yake da har ya isa a fara dukan shi? Allah ya kyauta maka. Ya na ga kana ɗaukar hanya daban? Umar ya kashe mishi ido ɗaya yana murmushi. Na sani ko a matse ka dawo malam? Gwara in dangane ka da gidanka. Kar kai ta matse ƙafa gaban iyayenka a zo ana jin kunya. Salim ya kai mishi duka a baya. Ya wani haɗa girar sama da ƙasa. Malam, kai ni in fara gaishe da iyayena, an gaya maka kowa ma irin ka ne mayen mata? Umar ya kwashe da dariya. Dama tsokana ce, ya san halin Salim sarai, duk inda ya je ya dawo sai ya fara danganewa ga iyayen shi kafin ya isa zuwa nashi gidan. Sai da suka fara gaishe da Hajiya tukun suka isa gidan Nanne ita ma. Bayan sun gaisa an taɓa hira, ya tambaya ya ji ko da wani problems, sannan ya tambayi abban su bai dawo ba ne? Sai da ya kai kusan bayan la'asar a gidan Nanne, dan har Umar ya je Ya dawo tukun ya yi wa Nanna sallama, Umar ya kai shi nashi gidan. Tun daga bakin gate ya fara karɓar gaisuwa wajen ma'aikatan gidan nashi. Kowa ka gani da murna a fuskar shi. Suna son uban gidan nasu mai adalci a gare su. At the same time kuma suna tausaya mishi akan rashin haihuwa da Allah bai bashi ba da kuma hatsabibiyar mata da ya haɗu da ita. Tunda Umar ya sauke shi ya ce shi ba zai shiga ba. Ba sa shiri da Sakna sam, ba ta son shi, shi kuma baya son ta. Dan ya san abubuwa da yawa a kanta ita da uwarta. Sai mun yi waya gobe. Ka gaida Madam da namesake. Umar ya gaba ya fita a gidan. Salim daga shi sai ɗan briefcase ɗin shi sai wayoyin shi da ke hannu. Yana shiga da Baba Shafa ya fara cin karo. Tana ta aikace-aikacen gida. Ta risina ta gaishe shi, ta yi mishi barka da dawowa. A nan yake tambayar ta yaushe ta dawo. Hutun ya ishe ta? Alhamdulillah yallaɓai, ya isa. Ai na daɗe. Yau da safe na dawo ma. Na gode, Allah ya ƙara arziki da wadata. Amin baba. Ya yi tunanin zai iske Sakina zaune tana jiran shi, amma har ya haura sama bai ganta a falon ba. Ya cire key ɗin ɗakin shi ya buɗe ya shiga da sallama. Briefcase ɗin shi ya ɗora kan gado. Kayan shi ya cire ya yi toilet. Ya gama uzurin shi sannan ya yi wanka ya ɗaura alwalan magariba da lokacin ta ke gab da shiga. Lotion ɗin shi ya shafa sannan ya sa turare ya zura jallabiya fara ƙal ya nufi ɗakin Sakina da tabbas ta ji shigowar shi gidan, amma ta fi ƙarfin zuwa ta tarbe shi. Da sallama ya tura ƙofar ɗakin, tana kwance rubda ciki daga ita sai ƙaramin towel ɗaure a ƙirjinta, waya kare a kunnenta. Shigowar shi ya sa ta yi saurin ajiye wayar, da sauri ta miƙe tana miƙewa zaune. Kame-kamen rashin gaskiya ƙiri-ƙiri ya bayyana a fuskarta. Mayun idanun shi ya zuba mata, ƙur haka ya yi mata da su. Ban san ka shigo ba ai, yanzu nake shirin shiga wanka ma. Magana dai ba kai ba ƙafa, ta kamo nan ta kamo can, shi dai bai ce mata komai ba sai kallon ta da yake. Da sauri ta ɗauki wayar ta yi toilet da ita. Kallon shi ya koma kan ɗakin, can plate, can ledar sweet, robar ice cream, tarkace dai kamar ba ɗakin mace ba. Tsam ya tashi ya ƙarasa jikin ƙofar toilet ɗin, jin kamar ana magana a ciki. Kunnen shi ya kara yana sauraron wayar da Sakina ke yi da mominta. Murmushi kawai ya juya ya fita ɗakin ya yi masallaci jin an fara kiran sallah. Rano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaka kashe ni wallahi, wannan wani irin mugunta ne. Sahabi sai sake danna mata al'aurar shi yake a inda bai san ina ne ba sam, kuma ya ƙi ya haƙura. Da dai ya ga shi ma gab yake da ya tsinke abin shi ya haƙura ya sauka. Ita nishin wahala, shi ma nishin wahala. Tunda ta samu ya ɗaga ta, dama kayanta na jikinta, hijabi ne kawai babu. Waige-waige ta fara ta ga ina ya wurga mata hijabinta. Can ƙasa ta hango shi ya kusa shigewa ƙarƙashin gado, da sauri ta sure shi ta yi waje. Banda raɗaɗi ba abin da gabanta ke mata. A wajen shi ma haka raɗaɗin duk ya ishe shi, ga azaba da ya sha, ga shi ba biyan buƙata. Wankan da bai yi ba kenan, kayan shi ya zura. Ran shi ɓace yayi waje. Yana fitowa ya ganta durƙushe gaban murhu tana ƙoƙarin ƙarasa haɗa wutar da ta fara. Daidai zai fita ya ce mata, ba haƙura ne ba, ki jira zuwa anjima. Yayi waje abin shi. Ta jima tana gasa jikinta da ruwan ɗumi kafin ta ji dama-dama.
Tunda Inna ta ga fitar Sahabi rai ɓace, ta ƙara ƙullatar Samha a ranta. Shirin da take a ranta tana tunanin yanzu ne zai yi aiki. A cewarta mutum ya yi aure amma ba sauyi ba wani walwala a tattare da mutum. Abuja. Tunda ta fito wanka ta duba baya nan ta cika ta yi fam kamar ta fashe. Ranta a ɓace ta hau shiri, tana yi tana tsaki. Ta ɓangaren Salim kuwa yana sane da fitar da za su yi zuwa gidan su Sakna. Ya yi alƙawari, ba halin shi ba ne saɓa alƙawari. Shi yasa ana idar da sallah azkar kawai yayi ya taso ya nufo cikin gidan. Sanda ya shigo ita ta gama nata shirin, tana zaune a falon sama tana jiran shigowar shi. Dan ba gidanku za a je ba shi yasa ka ɓata lokaci? Kya amsa sallamar da na yi kafin ki fara ƙorafin naki ai. Bai jira cewar ta ba yayi ɗakin shi. Haɗaɗɗiyar sky blue shadda ce ya buga. An mishi ɗinkin half jumper a jiki. Black cover shoe da hula baƙa ya ɗora ma kanshi. Tsayawa faɗin kowane irin kyau ya ɓata lokaci ne. Shi ɗin mai kyau ne ko ban faɗi ba. Da ya fito ɗakin waya kare a kunnen shi yana magana da Umar akan wasu customer da suke son hayar jirgin shi zuwa Saudiyya na sati ɗaya. Sakina sakin baki tayi tana kallon irin kyan da mijin nata ke da shi. A ranta ita kaɗai ke magana. Na ga maza kala-kala amma ban ga wanda ya haɗa qualities ɗin da Salim ya haɗa ba. Bayan manya-manya masu gidan rana ga kuma kyau iya kyau.
Ajiyar zuciya ta sauke tana tuna yadda friend ɗinta ke yaba Salim da burin a ce da ma su ne ita. Nan take kanta ya ƙara sama, girman kai ya ƙara shigarta. Wai wannan package ɗin duk nata ne. Har Salim ya gama wayar shi bata sani ba. Tana can duniyar tunani kuma idonta a kan shi. Shi yasa ake cewa hankali ke gani ba ido ba. Sai da ya tafa hannuwan shi biyu tukun ta dawo hankalinta. Ido ɗaya ya kashe mata ya ɗaga gira ɗaya sama. Ya ne? Kina kallon mijin da bai dame ki ba ne ko? Sakna ta haɗe girar sama da ƙasa. Me kake nufi? Ka saba gaya min magana fa, sai dai in ji ka kawai in ƙyale ka. Murmushin shi mai ƙayatarwa kawai ya yi mata. Akwai abu ɗaya da ya koya akan Sakna. Ya daina biye mata a duk wani shirme ko maganar banza da za ta mishi. Sai dai ya bi ta da murmushi kawai ya kaɗa kanshi ya bata waje. Ko kula da tambayar da ta mishi bai yi ba, ya yi gaba abin shi. Da ta ga ya tafi, da kanta ta tashi ita ma ta bi bayan shi. Soƙai-soƙai kamar sanda da zani. A baƙar Mercedes LGE ɗin shi suka fita daga shi sai ita. Gaisuwar da ma'aikatan gidan ke miƙa mata ba wanda ta kalla ballantana ta kula. Salim na hankalce da duk wani abu da take. Sai da suka hau titi sosai, sauti kaɗan kaɗan na tashi a motar, ya kalli Sakna da ta yi kicin kicin da fuska. Sakna, har kullum ina gaya miki, ki sauke girman kan da kika ɗora wa kanki. Ki yi facing reality. Ma'aikatan nan ba fa fin su kika yi ba a wajen Allah da ya miki arziki su ya bar su haka. Allah na iya sauyin shi a duk lokacin da ya ga dama. Kuma bata bar shi ya kai inda yake so ba, ta hayayyako mishi kamar yadda ta saba. Tuf da baƙin yawunka wallahi. Kuma na fi ƙarfin in koma yadda suke. In banda mugunta, maimakon ka faɗi alkhairi sai ka fara min fatan tsiya. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Tunda ta fara hayayyako mishi ya banza da ita ya ci gaba da tuƙin shi. Ta yi tsiyar ta yi masifar bai kula ta ba. Sai da suka zo gate ɗin gidansu tukun ta yi shiru. Banda harare-harare ba abin da take. Ita wai an mata mugun baki. Ba hali a faɗa mata gaskiya ta ɗauka. Ko da suka shiga gidan, tarba mai kyau suka samu daga wajen Momi. Ta yi decorating tun daga ƙofar shiga wajen dining room har ciki. Abinci kala-kala ba wanda babu a wajen. Wajen ya yi kyau sosai. Ko baka yi niyyar cin komai ba, yadda wajen ya haɗu shi zai baka sha'awa ka ci ko ma meye. Bayan gaisuwa, direct dining suka nufa. Tsabar makirci Momi hada jawa Salim kujera ya zauna. Shi dai kallon su kawai yake hankalin shi kwance kuma. Duk wani signal da Momi ke wa Sakna akan idon shi ne. Ko wayar da ya sa a gaban shi yana dannawa hankalin shi baya kai, yana kansu da duk wani motsin su. Komi Sakna ta zuba mishi sai da ya ci, ya yi bismillah ya ci hankalin shi kwance. Tunda aka saka mishi farfesun naman da aka kawo ɗazu hankalin Momi ya tashi da ta ga Salim bai taɓa shi ba. Sai da ya gama ja musu rai tukun ya sa spoon ya fara shan romon kafin daga baya ya ci nama. Murnar da Momi take dole zai nuna maka akwai wata a ƙasa. Murna sosai ɗin nan fa. Murmushin jin daɗi ya ƙi barin fuskarta. Sun kai kusan 2 hours a gidan Salim ya ce su tashi su tafi. Ba musu Sakna aka miƙe tun da dama buƙata ta biya, ya ci abin da malam ya ce. 50,000 50 ya ba ƙannen Sakna 'yan mata su biyu. Ya wa Momi sallama da kuma godiya ya yi waje. Yana fita Sakna ta doka uban tsalle ta ɗane Momi. Suka ringa juyi suna jin daɗi da murna sun fara cin nasara akan Salim. Sake ni Sakna, maza bi shi ku tafi gida. Ki tabbatar da a yau ɗin nan kin samu ciki. Na san ki da ragwanta da tsinannen son jikin masifa. Wallahi in kika yi wasa da wannan damar kin cuci kanki, ni kuma kin cuci ɗaukaka ta. Je ki, Allah ya ba da sa'a ya sa mu yi farin ji da gani. To Momi na, sai kin ji ni, bye. Ta yi waje da sauri tana murnar fara cin nasara da suka yi. Salim na mota zaune yana waya ta shigo. Gani nan zuwa kawai ya ce, ya kashe wayar ya ja motar suka fita daga gida. Baby, da wa kake magana ne wai? Bai kalle ta ba ya bata amsa da Nanne. Kana nufin gidan za mu je yanzu? Eh. Akwai matsala ne? Ina ka je ɗazu? Shi ne aka ce kar na ƙara zuwa? Ƙunƙuni Sakna ta fara. Wannan tsinanniyar tsohuwar sai na yi maganin ta wallahi. Salim ya kalle ta fuska ɗaure. Magana kike yi ne? Shiru ba amsa. Shi ma dai banza da ita yayi ya kama hanyar gidan Nanne. Ƙiri-ƙiri ta ƙi sauka a motar, ta yi zamanta wai ya shiga ya fito. Bai wuce 30 minutes ba ya fito suka wuce gidansu. Bayan sun shiga gida kowa ya yi hanyar ɗakin shi. Ita ta ƙule akan ya bar ta zaman jira, shi kuma ya ƙule ta ƙi shiga ta gaishe da iyayen shi. 50-50 kenan. Rano. Haba Delu, dan an yi kuskure a baya shikenan ke ba kya mantuwa balle ki yafe? Mu fa aminai ne Delu. Kar mu bari maƙiya su ji me ke tsakaninmu ai mana dariya. Tsaya ki ji Hajara, in dan ta ke ne zan iya baki auren Hasiya, amma in na Tuna wulaƙancin da Sahabi ya min sai in ji ba zan iya ba, ba zan iya bashi aurenta ba. Gaskiya mu yi haƙuri a bar magana. Inna ta gyara zama tana ƙara fuskantar Delu. Kar mu yi haka da ke, wallahi da yawun Sahabi na zo gidan nan neman auren nan. Da kanshi ya ce a miƙo mishi saƙon ban haƙuri sai ya zo da kanshi. To ƙila in haƙura in ya zo gidan nan da kanshi. Na iya sauraren shi. Zai zo zuwa almuru in Allah ya yarda. Me ake da dangin juyoyi marasa haihuwa? Ba riba kwata-kwata a cikin auren nan, banda asara da muka yi sanadin auren. Kin san Allah Delu, yin abun nan ake ba dare ba rana, amma ko ɗan aman da amare ke yi yarinyar nan bata fara ba fa. Delu ta taɓa baki. Ai ba kya jin shawara Hajara, tun kafin auren nan na gaya miki ubanta ma su biyu iyayensu suka haifa bayan shekaru masu yawa. Su ma sai da aka yi shekaru da dama tukun iyayenta suka haife ta ita kaɗai. ‘Yar uwar baban kuwa ita ma na ji labarin sai da ta yi shekara tukun ta haihu. Ko sun mutu ko suna raye, ni kam na manta. Yo, aure in ba haihuwa ai ba riba kenan. Inna ta yi ajiyar zuciya tana ƙara tsanar Samha a cikin zuciyarta. Ke dai bari, ai wallahi ba za mu ɗauki asarar da yawa ba, shi yasa nake morarta. To shekaran jiya da ta ce za ta gida sai da na caje ta ciki da bai in ga bata fita da komai ba. Ilai kuwa in gaya miki ta ɗibi kusan dukkan turamen akwatin za ta tafi da su, ai kuwa na ƙwace. Da Sahabi ya zo yana kutuntuma mata ashariya, ta ga bala'i da idonta sai cewa ta yi ai ɗinki za ta bayar a yi mata ba wani abin za ta yi da su ba. Ai ko na yi tsagal na ce ƙarya ne, uwarta korarriyar Balarabiyar nan za ta kai wa a samu na cin abinci. In gaya miki yarinyar nan ta yi zuciya ta wurgar da turamen nan a tsakar gida. Delu ta riƙe baki tana jin daɗi. Ƙawata, sai aka yi ya da turamen? Ni ɗin ta wasa ce aka ce miki? Ai da siyasa da komai turamen sun zama nawa. Saura gadon da take kwana ma. Na jima yana bani sha'awa Yasin. A haye ras suka buga wata shewa suka tafa. Abin na ba su shiga. Ka ji yadda muka yi da ita, ka daure gobe in ka dawo ka shiga. To inna, bari mu ga goben. Amma wancan tsohon ya za a yi da shi? Wa kake nufi? Ko tsohon ubanka kake nufi? Shi fa inna. Inna ta ja dogon tsaki. Wancan sususun ba abin da ya isa ya hana, kai dai ka tafi da albarkata kawai ta ishe ka. To shikenan, na yi gaba ni. Sahabi ya fito daga ɗakin. Samha ya hango na ta fama
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.